Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, ku danna mana alamar like, sannan ku yi comment, ku yi share. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV. Inyamuri kenan da yi ƙoƙarin wato bayyanar da wasu munanan al'amura wadda suka jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, lamarin da ya ɗauki hankali matuƙa gaya, yayin da ya ce ko ta halin ƙaƙa kuma duk hanyoyin da zai bi wurin ganin ya dakatar da rantsar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a 29 May da za a yi, wato zai bi dukkanin hanyoyin da zai bi domin dakatar da faruwar hakan. Inyamurin ya lashe takobin aikata wannan al'amari, sai dai ta wani ɓangare maganar tasa za a iya ɗaukanta da soki burutsu, kuma ce ba ta da kai bare gado. Domin kuwa a matakin farko al'amarin ya ɗauki hankali matuƙa dangane da yadda ya yi alwashi kuma yake ƙoƙarin wato tada ƙayar baya a yanayin ƙasar tare da gudanar mulkin ta APC. Hakan ne wato ya sa jami'an tsaro suka yi ram da shi a hanyarsa ta wato daga Abuja zuwa Akwa Ibom. Al'amarin da yanzu haka yana hannu ƙuru-ƙuru, tsoro ya bayyana akan wato fiskansa. Kumatunsa kuwa tare da idanuwan sun yi ƙuru-ƙuru, sun yi barje-barje, sun yi bararraje. Wato lamarin da a yanzu dangane da majiya mai ƙarfi da take ba da labarin cewar ba lallai ba ne idan an garkame shi har zuwa lokacin da shugaban ƙasan zai kammala mulkinsa ma ba lallai a ce ya fito ba. Wannan dai shi ake kira ɓarin zance. A kusan kowane lokaci idan za ka yi magana, duba mai maganar za ta haifar maka kafin ka furta. Shi ne babban al'amarin kuma da yake damun mutane a yanzu. Sukan yi magana kafin su yi tunani. Za su yanke maganar kuma daga baya ta zama musu illa. To ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda abun ya kasance ko kuma kalar hukuncin da za a yanke masa a nan gaba. Daga nan wannan tashar tamu Muryar Arewa TV za mu kawo muku ci gaban wannan labari. Muna godiya.